Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe haka Jamhuriyar Musulunci take da tarin maƙiya a sassan duniya? Ban taɓa sani ba. Ban taɓa sanin irin baƙin cikin da ake yi wa Jamhuriyar Musulunci ba akan samun zaman lafiyar ta, abin ya kai muni irin haka ba. Wannan kuke gani yaro ne kwata-kwata bai fi shekara 18 a duniya ba. Baƙin cikin da yake wa Jamhuriyar Musulunci ya kai maƙura har ya sheƙe kansa saboda ya ga Amurka ta kasa cimma nasara a cikin Jamhuriyar Musulunci. Wannan gane kuke gani rikakken masoyin gudajjen yariman Jamhuriyar Musulunci ne wanda yake neman mafaka a ƙasashen Turai. Shine ya ce in kuka kalli wannan bidiyon to tabbas na sheƙe. Ya ce wannan saƙon saƙo ne wa 'yan Iraniyawa waɗanda suke zaune a cikin ƙasashen Turai, har da ma Donald Trump. Yake cewa Donald Trump, ka ci amanar mu, ya za a yi mun zo mun yi investing ɗin emotion mu akan cikin wannan tafiya, kuɗaɗen mu da dukiyoyin mu da 'ya'yan mu akan za a ɓarar da gwamnatin Mujtaba Khamenei, kai regime ɗin ma gabaki ɗaya za a kifar da ita a da gwamnatin Shah, amma sai yanzu kana batun cewa ma kai yanzu ka ma ja baya da yaƙin ma, kana ɗauke sojojinka, ka nuna cewa baka da tunanin ma koma yaƙin nan gaba. Yake zazzagin Trump, yake gaggaya wa wasu makarrabai na cikin gwamnatin Trump akan irin wasan, akan irin solon biyo da solon biyanci da suka nuna wa Jamhuriyar Musulunci, ta yaya aka suka bari aka yi musu irin wannan ragargaza. Shine kurin kai tsaye ce inda kuke kallon wannan bidiyon to tabbas na sheƙe kaina. Shine wannan saƙon nasa. Kun ga yanzu kenan ya sheƙe kansa, iyalansa nake wannan bidiyon dan a cigaba da samun tausayi wa mutane da suke cikin ƙasashen Europe na 'yan Jamhuriyar Musulunci, a ci gaba da ganin cewa eh tabbas wannan propaganda da ake yaɗawa akan cewa 'yan ƙasar ba sa yin gabaki ɗaya wannan gwamnatin, to kun ga hakan zai nuna cewa kamar gaskiya ne, tunda abin har ya kai makura wanda shi bai ma taɓa taka ƙasa a cikin Jamhuriyar Musulunci ba. Wannan yaron kurin jininsa ne dai zaka ci iyayensa 'yan can ne, amma ba a can aka haife shi ba, har ya kai makwarar da ya sheƙe kansa akan ya nuna cewa fa su da gaske suke, canji suke so a cikin gwamnatin Iran. Wai shine ya aikata wannan bidiyo, yake nuna duniya cewa inda aka bidiyon nan to ya sheƙe kansa. Kuma wannan ba mu san wace irin addu'a za mu yi masa ba, wani irin ko ma dan comedy ne kuma dan menene ore ya sheƙe kansa. Bidiyo da ya fito abin yana ta trending, yana ɗaukar hankalin shugaban ƙasa, inda shugaban ƙasa na yana tunanin nazarin cewa fa to al'amuran da 'yan Iraniya suke ciki fa al'amura ne fa na gaske fa, tunda za a ce wani ma ba daga cikin ƙasar ba, daga can wata ƙololuwa duniya inda yake jin daɗi daga Europe, wai kuma zai yi irin wannan bidiyon ya sheƙe kansa. Wannan ya nuna cewa wai tabbas Iraniya suna cikin mugun wahala. Kun ga wannan yaƙi na propaganda nasu ya ci gaba da dawa na irin mutanen nan. Su fa mutane akan propaganda ba abin da ba za su yi ba don su nuna cewa su akan daidai suke. To mu dai to kun jama'a abin dariya, na gama bidiyon nan wani yake je yake cewa gaskiya wannan gaya an yi mahaukaci da ya sheƙe kansa, ya kamata ya ma har iyayen nasa ma abu da danginsa duka a sheƙe su, saboda wannan rainin hankalinsu ya kai rainin hankali. Ka rasa me za ka yi sai ka sheƙe kanka da an kasa cimma nasara a gwamnatin da kake da adawa da ita. To ku ya kuke ga wani abin ya cancanta a yi? Da Allah kada kuma ta ku join in Telegram ɗina, akwai adadin percentage na mutane da ke so in kai, mai suna Habibu Husaini ko Habib Khan, duk sunan da ka rubuta ni kaɗai ne, ba wani mai irin wannan suna in ba ni ba. Da Allah kada ku manta ku shiga ku join ɗin Telegram channel ɗina. Nagode.